Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Tirƙashi, yayin da waɗansu mutanen suke zato da tsammanin cewa wannan shari'a da ake tafkawa tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma manyan 'yan takarkarin shugabancin ƙasa a shekara ta 2023, wato dai Peter Obi da kuma shi kansa Atiku Abubakar, cewar shari'ar ta sha ruwa, haka zalika ta zama hablum musallim, babu wani abu da zai sake taso da shi na shari'ar, sai yanzu haka ya zo ya zama kuma bayan yanayin yadda mutane suke tunani, duba da yanayin yadda yanzu haka muka hango yadda wata sanarwa ta fita akan cewa lallai babu shakka kotu ta zauna tsaf kuma ta yi tunani wajen ganin cewa ranar Laraban nan mai zuwa in Allah ya kai mu ne za a yanke hukunci a dangane da wanda ya ci mulki a bashi, wanda kuma yake kai idan shi ne ya ci mulki ya ci gaba da tafi da mulkinsa, wanda kotun ta tabbatar da cewa adalci za ta yi, ba za ta taɓa yarda da zaluntar wani ba idan dai har shi ne nan wanda yake ya ci mulkin. Akan hakan yanzu haka mun hango Bola Ahmed Tinubu ya fara shiga taitayinsa, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa idan dai har ba a tsaya an yi inganci a wajen zaɓensa ba, to fa lallai wannan lokaci ne wanda zai tabbatar da cewa an ƙwace mulkin daga hannunsa. Lallai babu shakka abun fargaba guda biyu ne ya taso Bola Ahmed Tinubu a gaba, duba da yanayin yadda ake juyin mulki da kuma yanayin wannan shari'a. Masu sauraron mu ne yau da kullum, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu yana cikin tsilla-tsilla, duba da yanayin yadda ɓangare biyu ya kama da wuta a dangane da tafiyar siyasa. Babban shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsilla-tsilla haɗe da shiga wani yanayi na ku zo ku taimaka min a dangane da yanayin yadda shari'ar ta sanyo shi a gaba, shari'arsa tsakaninsa da Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, yayin da suka ci nasarar maka shi a kotu. Har wasu mutanen suke kirari haɗe da ganin cewa ai wannan lokaci lokaci ne wanda ya tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu babu irin wani hukunci da za a iya yanke mai a matsayinsa na wanda ya samu damar hayewa karagar shugabancin ƙasar, wanda kuma aka tabbatar da cewa dukkanin wani shugaba babu dama da kuma wani dalili wanda zai nuna da cewa lallai babu shakka wannan ne lokacin da zai bar a gwamnatin gidan gwamnati ba tare da wata tsayayyar doka ba da kuma wata tsayayyar oda da kuma wata tsayayyar shaida. Lallai babu shakka Bola Ahmed Tinubu an tabbatar da cewa an gudanar da dokoki a dangane da yanayin yadda aka tabbatarwa da duniya cewa mutum ne shi wanda bai tsaya bai cancanta ba a dangane da zaɓen da aka gudanar, kuma bai tsaya an yi zaɓe irin wanda yake nuna cewa na haƙiƙa ba ne. Lallai babu shakka a wannan lokaci yana da kyau a ce Bola Ahmed Tinubu ya san yadda zai yi ya sauka daga kan kujerar nan lami lafiya, duba da yanayin yadda abubuwa guda biyu suka taso shi a gaba. Na farko shine ɓangaren juyin mulkin da ake wa ƙasashen Afirka, wanda aka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ma ba zai sha ba, wanda kuma yanzu haka aka sake gano wata majiyar wacce ta nuna cewa lalle kotu a shirye take da ta adalci wajen ƙatowa mai haƙƙi haƙƙinta yanayin zaɓen da aka gudanar. Lalle babu shakka a yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsilla-tsilla ta yadda ake tunani da ganin cewa wataƙila Bola Ahmed Tinubu zai iya barin wannan kujera tashi lafiya lafiya ya ajiye ya ce ya sauka. Wataƙila kuma Bola Ahmed Tinubu tunda yana da kwaɗayin kujerar zai iya zarcewa, amma a yanzu haka dai akwai babban ƙalubale a gabansa wanda sai ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sannan ne zai shawo kan matsalar da take faruwa a yanzu haka. Masu sauraron mu ne yau da kullum, menene fatan ku a dangane da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Fatan ku fatan zarcewa da mulkin nasa ko kuma fatan wani tsautsayi ya zo wanda zai haƙura da mulkin ƙasar? A yanzu dai yanzu ya rage ruwanku da kuma addu'o'in da kuke gudanarwa a kan shi. Ina ganin addu'o'in ne za su karɓu, walau na kirki walau na rahin kirki, walau na daidai walau na ba daidai ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da irin ra'ayoyin naku.